Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Gwamnatin ƙasar Najeriya ta mayar da martani zuwa ga dakarun sojojin ƙasar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu ƙasar Nijar tana zargin ƙasar Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka abubuwan da suke faruwa tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya ya jawo wasu al'amura da maganganu a kafofin sada zumunta da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar Najeriya ɗin akan wasu al'amura da suke wakana tun bayan ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS. A yanzu haka, mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu kawo maka cikakken rahoton ka saurara domin ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Najeriya da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka aka sani, mai sauraro, ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso sun fice daga ƙungiyar ECOWAS tun bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar Nijar, sakamakon yadda suke ganin wannan ƙungiya ta ECOWAS ƙungiya ce wacce ba ta kawo musu ci gaba a ƙasashensu. Hakan ne ya sa suka fice daga ƙungiyar domin gudun ɓacin rai. Kamar yadda a yanzu haka sun ƙirƙiri ƙungiyarsu wacce suke ganin ƙungiya ce wacce za ta kawo musu ci gaba a ƙasarsu ta Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso. Kuma a halin yanzu, mai sauraro, maganar da muke maka, wannan ƙungiya da suka kafa tana nan tana aiki kuma za ta kawo ci gaba a kowane ɓangare a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso. Inda a yanzu haka, mai sauraro, ga cikakkun rahotannin ka saurara domin ka ji yadda ƙasar Najeriya, gwamnatin ƙasar Najeriya ta mayar da martani a kan ƙasar Jamhuriyar Nijar bisa zargin da take yi na cin amanar ƙasarta. Ga cikakkun rahotannin ka saurara domin ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.
Sanarwa ta gwamnatin tarayyar Najeriya da ta musanta jerin zargi guda biyu da suka haɗa da fashewar wani bututun mai a kudancin Nijar da kuma kafa runduna ta afkawa Nijar ɗin. Masu mulki na Abuja sun ce labarin ne irin na shifci na gizo haɗa kai a tsakanin jami'an tsaron tarayyar Najeriya da ƙungiyar Lakurawa da ke tada hankali yanzu haka wajen fasa wani bututun mai da ke a garin Gaya a yankin Dosso. Haka kuma Abuja ta ce babu gaskiya cikin zargin wata runduna ta Faransa a sashen arewacin ƙasar da ke da babban burin har ta da hankali cikin Nijar ɗin. Abdulaziz Abdulaziz dai na zama ɗaya cikin kakaki na gwamnatin ta Abuja.
Ko a 'yan kwanakin nan sojojin Najeriya sun yi ta aiki ba dare ba rana wajen ƙoƙarin fatattakar su waɗannan 'yan ta'adda na Lakurawa. To kuma ta yaya ne za a ce wai an haɗa baki da su waɗannan mutane domin yin wani aika-aika a wata ƙasa? Ko kaɗan ina ganin bai kamata hankali ya ɗauka ba ko kuma mai tunani ya yarda da wannan magana. Najeriya ba su taɓa haɗa kai da ƙungiyoyin 'yan ta'adda domin yin ko musgunawa wata ƙasa ba, ba ma Nijar ba da take maƙociyarmu ko ma a ina ne a duniya. Sannan kuma gwamnatin Najeriya ya kamata a sani wannan cece-kuce da ake ta yi da akan maganar alaƙa da ƙasar Faransa, alaƙa ce wadda take ba ta da wata illa kuma ba za a taɓa yin ta domin a kawo abin da yake mai illa ga al'ummarmu ba ko kuma ga wasu maƙwabtanmu. Faransa da Najeriya sun daɗe suna da alaƙa kamar yadda ake da alaƙa da sauran ƙasashe daban-daban na duniya, kuma wannan alaƙa alaƙa ce wadda take an gina ta bisa mutunta juna da kuma yin abubuwan da za su amfani juna ba tare da abin da zai kawo wa wata ƙasa nakasu ko kuma yi wa wata ƙasa katsalandan akan ya za ta tafiyar da al'amuranta ba. Faransa ba ta da iko da za ta iya yi wa Najeriya katsalandan akan al'amuranmu na cikin gida.
Zargin na fitowa ne ƙasa tsawon mako guda da ayyana buri na ficewar Nijar ɗin da ragowa na ƙasashe na ƙawancen Sahel da ƙungiyar gamayyar ECOWAS. Duk da cewa dai ɓangarorin guda biyu sun amince da ci gaba a cikin zirga-zirgar al'umma marar shinge, akwai tsoron sabon rikicin na iya shafar babban yaƙin rashin tsaro da ke a tsakanin ƙasashen guda biyu. Duk da hargitsin diflomasiyyar dai, wata ziyarar hafsan tsaron tarayyar Najeriya zuwa Yamai ta samo tabbacin haɗa ƙarfi wajen korar Boko ta Haram da Lakurawan da Yamai ɗin ke zargi sun ɗaya zuwa aminan tarayyar Najeriya a halin yanzu. Farfesa Hussein Tukur Hassan dai na shirin cikin batun diflomasiyya.
Yaƙin da ake na Boko Haram da 'yan ta'adda a arewa maso yamma duka ana samun haɗin kai ne tsakanin ƙasashen don daƙile wannan al'amura. Idan kuwa aka ce yanzu ba haɗin kai, to irin wannan al'amuran za su ta'azzara. Kuma tarihi ya nuna irin ƙasashe da dama can wasu wurare idan aka samu rashin haɗin kai da fahimtar juna tsakanin maƙwabta, sai ka ga maƙwabtan su ne ke taimakawa wa juna wajen samar da rashin lafiya a ƙasashen juna.
To sai dai kuma in har ana shirin rushewa cikin batu na yaƙi na tsaro, ita kanta tsohon al'ada ta zumunci dai na fuskantar cikas a tunanin Mahadi Shehu da ya ce masu mulkin tarayyar Najeriya sun saba ƙa'ida ta zumunci.
Faranshi sun ci mutuncin mutanen Nijar, sun kaskantar da su, sun saci dukiyarsu, sun musu kama karya, sun musu kisan dangi. An kore su, ana korar su, sai kuma Tinubu ya ɗauke su, wai bai da abokan hulɗa a duniya, bai da ƙawaye sai ƙasar Faranshi. Ai kamar kai faɗa da wani ne ya ji maka ciwo ya karya ka, sai ka je makwabcinka ya je yi mashi murna. Kaga wannan makwabcin magana ka bashi haƙƙin maƙwabtaka wallahi bai taso ba.
Nijar ɗin dai yana zama ƙasa mafi tasiri a idanun tarayyar Najeriya, inda ko bayan tsohon zumuncin da yake takama da iyakar ta kai mil kusan 1000.
Jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin makiyaya ne ke kokawa dangane da matsalolin sace-sacen dabbobi da suke fuskanta daga hannun 'yan bindiga da ke ikirarin jihadi, waɗanda ke yin awon gaba da dabbobin akai-akai, labaran da suka ce ka iya haddasa ƙarancin dabbobin nan gaba a ƙasar. Wakilinmu na jihar Tawa, Iso Mamman, ya duba mana batun, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A shekarun baya dai ƙasar ta Nijar na alfahari da kiwo da ke zaman kashin bayan tattalin arzikin ƙasar. To sai dai kuma a 'yan shekarun baya bayan nan, tun lokacin da ƙasar ke fama da matsalar tsaro a gabaci, kudanci da ma yammacin ƙasar, ake samun matsalar kiwo, in ma ga makiyaya ne ko kuma ga masu kiwo na gida. La'akari da yadda 'yan bindiga ke satar dabbobinsu su kuma yi awon gaba da su. Lamarin da shugaban ƙasar da kanshi Brigadier Janar Abdurrahman Tiani ya bayyana a zahiri a matsayin wata makarkashiya da ake yi wa ƙasar a wata hirar da ya yi da gidan talabijin na ƙasar.
Cikin gurɓata rayuwar jama'a, 'yan Faransa abin da sun ka ba sarwar 'yan ta'adda umurni ka a bari manomi ko guda ya yi noma bana, ka a bari makiyayi ko guda a bar mishi ko wutsiya ta dabba bale dabba shi, amma harin kaga sai a shigo gari sai a buɗa muku wuta, shanun da akwai, awaki, tumaki, duk a tare.
Babu shakka wannan yanayin da makiyayan suka fada na zaman wani ƙalubale, in ji Malam Usman Likita, shugaban ƙungiyar makiyaya ta Fital Fulako a matakin jiha.
Kalubale babba shine sace-sacen dabbobi nan dajin gana Tiliya, sai a zo makiyayi a kashe shi a kori dabbobi, wasu su loda wajen zuwa Mali, wasu su loda su zuwa Alger. Wannan abu ya sani tunani anya nan da yan shekaru kaɗan fa shanu suna iya da bisashe ƙanana. Wannan miliyoyi ne aka kwashe kawai. Kaga kamar nan wajen Konni, in ka ɗauki bisa iyakan nan, 'yan ta'addan nan sun kwashe dukiyar mutane kakaf. Makiyayi yanzu da wuya an tuka abin da ya yi ya sunan mada wannan abin da ya yi hawa wajen Malbazan nan, gaskiya ka tardo makiyayi wanda yake da shanu da wuya. Sannan in ka ɗauka dajin Mada, abin da na gani Bangi, mun tardo fisbilahi wani gari, dire guda suka zo suka kwashe duka dabbobin gari, babu mai saniya, babu mai akuya, babu mai rago, an kwashe komi.
Ƙungiyoyi da dama ne dai ke nuna matuƙar damuwarsu ga yanayin da suke ciki, kamar yadda Jumare Bello na ƙungiyar Ropen Marobe ke cewa.
Matsala kam tabbani ya tabbata, saboda an tai an sato maka abu kai 100 kai 200, ai ba jance matsala ko.
Ko baya ga sace-sacen dabbobin da ake yi, wasu ƙungiyoyin kishin Islama na ɗibar dabbobin ga al'umma a matsayin zakka a cikin karkara, in shi Abdullahi Sowa na garin Tebaran a yankin Tawa.
Ana karɓar zakka kan hakikan cikin kwamitin Tebaran Musamman idan aka ɗauka ɓangaren wajen dazuzzuka na Ilelu, Ijali, tsakanin su Ajaga da sauransu.
To sai dai ga Abdullah Ibn na Amfen, wata ƙungiyar makiyaya, ya ce ko baya ga wannan matsalar ta sace-sacen dabbobin, akwai kuma wani kalubalen na daban da kan iya kai ga samun ƙarancin dabbobin nan gaba.
Kullum ana sayan su a yi da su Najeriya, a yi da su Algeria, a yi da su Libya, a yi da su Burkina, a yi da su Mali. Ka su ne da kanka in ka sa ka diba irin dabbobin da ke hita daga Nijar zuwa Najeriya, sai ka ce wa dabbobin da gida suka hita. Saboda mi? Saboda masu dabbobi sun shiga cikin wani hali daban. Yau wuraren da ya kamata su dabbobi su je rani duk an maida su noman rani, an shuka su, babu wurin dabbobi suka kiyo. Dole ka sai da shuka kama wata sana'a kai. Maka yau wanda aka ce maka yana cikin saka mai ba inda yake samun daɗi. Bai samu da masu koron dabbobi, bai samu lahiya gare su, bai samu da inda suke kiyo shi ita da kanta akwai masala gare ita da kanta kiyo zata cikin Nijar ta zama wata masala. Su bayan dabbobi suka yi suke kan su kwashe maka dabbobi in kai sa masu barka da ranka.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance. Haka zalika a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan wannan rahoton da ka saurara. Haka zalika na san cewa za ka bayyana ra'ayinka akan wasu al'amuran da suke wakana a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar Najeriya da Mali da Burkina Faso. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa a kan haka? Kuma na san cewa dole za ka iya bayyana ra'ayinka akan wasu al'amuran da ka saurara akan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso da kuma wannan abin da yake nema ya shiga tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar Najeriya. Wasu da yawa sun bayyana cewa ba don komai al'amura suke cakumewa ba a tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da Najeriya face illa ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS, domin bai dace a ce sun fice ba, domin a tsarin mulkin ƙasar, a tsarin ƙungiyar ECOWAS, duk wanda ya shiga cikin ƙungiyar ba zai fita ba. Amma a halin yanzu mutane da yawa sun bayyana cewa fitarsu ita ce ta jawo musu cece-kuce a inda ba a tunani. Kuma a yanzu haka wasu da yawa suna fatan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso su dawo ƙungiyar ECOWAS ɗin domin ci gabansu da kuma samun 'yanci a kodayaushe. Sai dai kuma 'yan ƙasar sun bayyana cewa sun fi samun 'yanci a wannan sabuwar ƙungiyar. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da ka saurara a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Najeriya? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan waɗannan rahotannin da ka saurara. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.